Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wujud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Okay. Isa, ka ce kana so in yi bayani. Isa daga Oman. Ka ce rana na ce zan yi magana kan tsaka kuma ban zo na yi ba. Ga bidiyo na tsakan da na ce zan yi. Isa, mutum tara ne, bai cika 10 ba. Sirrikan nan da nake bayarwa, ina so ka fahimta. Ba wai wani ne ya sa ni ba fa. Ba wai kuma don wani abu ne nake yi ba. Ra'ayina ne da kuma alkawarin da na yi wa Ubangiji. Ni da sauran mutane ba ɗaya ba. Haka zalika idan ka ga dama ka ɗauka ka yi amfani da shi, in ba ka ga dama ba ka bari. Kar ka zo wajena, kar ka kira ni a waya, kar ka neme ni ma, ba ni so. Paris, Hajiya daga Paris. Kullum dai ke damuwanki akan al'umma. Kai, ke ma kina da lada fa. 08066916791, 09034775550. Kullum ke damuwanki akan mutane, Hajiya, eh? Ah, lalle za ki samu ladan wasu. Don wasu wallahi sun same ni, yawanci farin ciki suke shiga fiye da tunani. Wallahi akwai wanda suka dawo ta sanadin ka saboda ke ce in saka namban waya. Wallahi sun zuba ruwa kan tiles sun sha. Tsaban murna. Duniyan nan da kake gani ba na kowa ba ne. Za ka zo ka yi time naka ne, in ya ƙare ka tafi, wani zai dawo. Annabawan ma haka suka dawo. Kai ma haka ne. Kar ka ji daɗi yau kana cikin farin jini, kana da kuɗi, kana da jama'a, ka ɗauka, ka girmama kanka, ka mayar da kanka mai girman kai. Banza ne. Kuɗi kar ya ruɗar da kai. Kuɗi ko ya kai nawa kar ya ruɗar da kai, zai ƙare. Kamar na Karuna yanda ya ƙare, naka ma zai ƙare. Haka zalika ba a haife ka da shi ba, ba za ka tafi da shi ba. A duniyan nan ne in ka yi dabara ka samu, za ka samu. In ya ƙare to in ka bari a 'ya'yanka ma ka bari. Mai gida, tashi mu yi aiki, ku tashi ku yi aiki matasa. Zaman kashe wando shi yake kawo sata, shi yake kawo hassada, shi yake kawo talauci. In ka tashi ka yi aiki dai ko baka zama mai kuɗi ba dai, asirin ka rufe. Kai komai sai an baka, ba za ka yi wa kanka ba. Abun mamaki. Ok, bari mu je zuwa. Na ce akwai wanda na ba su sirri na tsaka. Wasu sun yi yayi, wasu sun yi bai yi ba. Bari in gaya ma ta wani hanya daban wanda in ka yi zai da yardan Allah. Za ka kashe tsaka ƙwaya bakwai. Tsaka guda bakwai, ko da gela ko ba gela, in ka yi shi zai yi da yardan Allah. Ka tona rami. Tsaka guda bakwai fa. Ka tona rami. Sai ka nema farin ƙyalle irin yadin makarantar nan, amma farin ƙyalle. Sai ka saka tsaka guda bakwai ɗin a ciki. First, me za ka faɗa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Za ka ce, ni wane kaza na fara da bismillah. Ka ɗauki tsaka ɗaya ka saka tsumma. Ka ce, ni wane kaza na kashe talaucin jikina da Rahman. Ka saka tsaka na biyu. Ka sake ɗauka ka ce, ni wane kaza damuwa da matsaloli kaza kaza abun da kake so dai. Ka kashe da Rahim. Guda uku ba? Na huɗu, ka ɗauka shi ma, ka ce, ni wane kaza Allah yana so ka bani abu kaza da Maliki Yawmiddin. Na biyar, ka ɗauka shi ma ka ce, Allah ni wane kaza ina so in zamo abu kaza da iyyaka na'budu. Na shida ka ɗauka. Ka ce, Allah ina so ka bani abu kaza da wa iyyaka nasta'in. Na bakwai ka ɗauka. Ka kira sunanka, kira sunan mamanka. Ka ƙara sarrafa fatiha a wurin ka tofa ka saka tsumma. Mai gida, ko kai tsinanne ne Allah zai baka. Billahi lazi. Saboda me yasa? Ko kai tsinanne ne, za ka yi abun da iyayenka za su ji daɗi su yi maka addu'a. Allah ne zai baka, ba ni ba ne ba.
Na ƙarshen, saboda na shida, wa iyyaka nasta'in ba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba. Ka ƙarasa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sai ka faɗi abun da kake so Ubangiji ya ba. Kana so ka mallaki mutum ne, a iyayen gidanka kake so ka mallaka, abokananka kake so ka mallaka, kuɗi kake so Allah ya baka, talauci ne jikinka kake so, kafin waɗannan abubuwan su ruɓe, Allah, Fatiha yana da ƙarfi, Suratul Fatiha yana da ƙarfi. Allah, dan darajar Fatiha, kafin waɗannan abubuwan nan da na saka cikin tsumman nan su ruɓe, Allah ka bani abu kaza. Da ina samun gidaje ne da shi, ina samun mota da shi. Yanzu yanzu na ga mota yanzu zan ce ka bani number kawai. In sun karanta mun number, zan cire hindin number. In ya kama ƙwaya 100, zan ce ku nemo tsaka ƙwaya 100. Nan da rana kaza zan sayi motar irin motar wane. Zan saka rami sati ne. Mai gida, mutane suna gaban juna. Cikin aljanna ma akwai wanda aljannan shi ya fi naka, ka sani. Duniyan nan ma haka. Akwai wanda Allah ya yarda da ya amsa abun bakin su, saboda me yasa? Yawanci ba sa cin haram. Mene haram? Ka cuce mutum. Ku yi magana da shi yanzu ya baka hakkinsa. Ya ɗauki hakkinsa ya baka ka ci, ka cuce shi. Shine haram. Mu ba ma kiran mutum. Kar ka zo wajena, kar ka kira ni a waya, kar ka dame ni. Sirrin nan da na ɗauka na baka yanzu, ka ɗauka ka yi wa kanka. Kaga, na fita daga hakkinka. In ka neme ni wa kanka, in baka neme ni ba wa kanka. Ni dai na riga na gaya ma. Idan kunne ya ji, ya kamata jiki ya tsira. Mai gida, har yanzu akan tsaka. Wanda take neman aure bai yi ba, kana neman gidaje ne bai yi ba, kana neman wani matsayi bai yi ba, ka samu kuɗi ba sa zama, gelan tsaka guda ɗaya tak za ka nema, ƙwaya ɗaya fa. Ka nema busasshen hawainiya. Ba sa shiri. In ka haɗa ma dole ne Allah zai maka wannan abun da shaf shaf. In Allah ya yarda. Ka haɗa tsakan da gelan tsakan da busasshen hawainiyan ka roƙi Allah. Allah yana so ka bani abu kaza. Nan da lokaci kaza. Ka tofa sai ka sa su a rami ka binne. Na farin kyallen da na gaya a baya binnewa za a yi. In ka saka a rami sai ka binne rami. Ba za su taɓa ruɓe a ƙarƙashin ƙasa ba, baka samu biyan buƙata ba. Zai yi ba ma. Ba zai yi ba ma. Yana kama mun da wani sirrinmu wanda da ko wasu ana kiransu waliyai, wasu ana kiransu sufi, wasu ana kiransu shehunnai. Su ne in gari ya ɗau zafi suna kafe gari da shi. Ko ka zo bayan garin ba za ka ga garin ba. Ai da ana yi. Za ga masu doki za su zo su kama mutane su dake ku, su tafi da ku, su je su sayar da ku bayi. Manya-manyan malaman da da shi suke amfani, ana kiran shi dingini. Mai gida, da kashin jaki ake yi. Shi ne na gaya ma sirri, in kana so in gaya ma kawai ka fara gaya mun farko kawai, ƙarshen shi zan gaya ma. Ba wai na fika karatu ko na fika sanin abu ba ne, ko na fika ilimi ba haka. Kyautan Ubangiji ba za ka iya hana ba. Mai gida, ba ka ga ruwan rijiya ana yin su dabaru da shi, ka san me yasa? Ruwan rijiya kuma ana yin abun farin jini da shi, ba ka san me yasa ba. Mai gida, Allah mai iko ne fa. Zan zo in yi magana kan ruwan rijiya insha Allah yanzu. Tsakan ma na so na yi bidiyo har uku, amma ba time. Allah ya sa mu dace.